Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga ɗan takarar shugaban ƙasa nan, Ahmed Bola Tinubu, ya iso rumfar zaɓensa da ke a Ikeja a nan jihar Lagos, inda yake ƙoƙarin kaɗa ƙuri'arsa. Kamar yadda kuke gani, ga can a wancan wurin da aka keɓe ma waɗanda suke kaɗa ƙuri'a, kuma yana tare da matarsa wacce take mai rakiya, wato Remi Tinubu. To a yau ne dai dama hukumar zaɓen tun farko ta tsara wato 25 ga watan Fabrairu na shekara ta 2003 domin gudanar da shi wannan zaɓe. To bayan ɗan takarar ya gama kaɗa ƙuri'arsa, ya koma daga gefe inda yake tattaunawa da manema labarai. Kamar yadda kuke gani, ga ɗimbin 'yan jarida nan suna so su ji daga bakinsa. Sai dai ba lalle ba ne ba ku ji abin da yake faɗa sakamakon nisa da muka ɗan yi da shi. To amma a taƙaice an mashi tambaya ne cewar ko yana da tabbacin zai lashe wannan zaɓe, inda ya bayyana cewa yana da tabbaci shine zai zama shugaban ƙasar Najeriya, wato wanda zai gaji shugaba Buhari wanda yake a kan kujerar yanzu. Hukumar zaɓe ta bayyana cewar Tinubu shine na 246 a wannan rumfar zaɓe da take Ikeja, babban birnin jihar Lagos. Haka zalika su wato ma'aikatan na hukumar zaɓe sun bayyana cewa mutum 300 ne da 24 suka yi rijista a wannan rumfa da ɗan takarar yake kaɗa ƙuri'arsa. To ya gama tattaunawa da manema labarai, ga yanan mun biyo shi inda zai nufi gidansa ya jira sakamakon zaɓe. Ku kasance da mu domin ci gaba da kawo muku rahotanni dangane da yadda zaɓen yake gudana a duk faɗin ƙasar nan, a kowace jam'iyya da kuma 'yan takara na kowane jam'iyya.